'Yata Khadija Ibrahim Dasuki, sojoji sun zo sun kashe ta a Gyallesu gidan malam ba ta yi laifin komi ba. Da halin a daidai wannan lokacin tana niyyar za ta je jami'a ta yi karatu, suka kashe mini ita. Ban yafe ba, Allah ya san mun. To da yake babanta ya rasu haɗarin mota. Wasu shekaru da suka wuce haka. Bayan rasuwan babanta da shekara 7 sai ne wani aure, shi ne ya kawo nan garin. To ta gama secondary school ɗinta ne sai ta zo wuri na haka zama, da yake ko can ɗin da dama babanta yana harka ɗin. Shi ne aka zo aka yi wannan waƙiya ɗin.
To ɗabi'unta dai ba za a iya cewa, tunda ka san yara suna tasowa da yadda aka tarbiyyantar da su. Kuma bisa haƙiƙa mafi yawan yaranmu muna da yaƙini akan rayuwarsu. To game da tarbiyyar da muka samu daga wajen jagoranmu, kuma shi muke ba su. Kuma inda muka yi sa'a kuma mafi yawansu sun ɗauki wannan abu. Ko da ma ana ɗan kuskure waɗansu za ka samu, amma kamar irin ta ita, abun da take da shi abu ɗaya ne kawai. Ita tana buƙata a gaya mata abu ne kawai. Ba tana buƙatar ta yi ba, a gaya mata me za ta yi, me za ta yi ba ta yi. Kuma yarinya ce mai ƙoƙari haka, kamar misali abun da ma ya faru na waƙen, kamar ta yi wani mafarki ma wanda yake kama da irin wannan. To amma dai ka san da yake shi mafarki ba zai zama an ba da shi ba.
Alhamdulillah. Wanda ɗabi'anta ma shine ni da ke bani shawara ita shine sallama ma al'amarin gwagwarmaya da take da shi. Yakan min daɗi ga raina. Sannan tana da kula da zumunci da 'yan uwa, don kusan cikin yarana duka 'yan uwana da 'yan uwan mahaifinta duk sun fi saninta, saboda ta fi kowansu ziyara na zuwa wurin 'yan uwanta haka. Sannan tana da mai da hankali ga abin da ya shafi lamari na gwagwarmaya, tana ƙoƙari dai wurin lamarin gwagwarmaya haka da sauransu. Abokanta kuma babu matsala dai da za ka ji dai, in ma har ma kakan ma yanzu da ta yi shahara, kakan ta kan ce, "Oh, yanzu na sana rashin Sayyida." Lokacin da Sayyida ke gidan nan, za ka ga duk da yake wurin ƙofar gidansu ne ake ta'alimi. Za ka ga duk 'yan matan nan sun shigo ɗakin, ga duk an cika min ɗaki. Ce amma yanzu Sayyida ba ta nan, sai ɗakin ya zama mini hili ba mai shigowa. Sun zo sai su gaishe ni kawai sai su wuce.
Yarinya ce wanda take da kunya da kuma kawaici. Sannan tana iya danne abun da take buƙata in ba buƙatan ta tabbata za ta, wato ba za ta ba da matsala gare shi ba. Misali kamar tana da buƙatan abu sai ta ga kuma bayyana shi zai iya ba da matsala ga wanda babu shi, kamar babu shi, to tana iya shanyewa da kanta. Kuma ta gama makarantanta, har ta shirya jarabawa za ta shiga gaba, Allah Ubangiji ya kawo wannan waƙiya ta samu shahada.
Kuma ta ɓangaren ibada alhamdulillah. Gwargwado in dai an ce ga abin da za a yi haka na kama amal, za ka ga tana ƙoƙarin yi. Ban manta ma an zuwa ta yi nan ta taya ni zama wani lokaci, wani shekara ta zo nan. Wannan amal ɗin da ake yi na cikin wata azumi haka muna yi tare da ita. Sai muna ta addu'a, in ne addu'a ta da muka gama sai muna addu'a, in ne addu'a sai ta ce ilahi, muna ta yi tare da ita haka. Sai nake cewa Ubangiji Allah sa su su zama mini masu taimakon addini. Allah sa ƙarshen rayuwarsu ya zama shahada ne akan to wannan wurin. Sai ta irin karɓa da ƙarfi tana da ta ce ilahi ya rabu haka. To gwargwado in dai ta ɓangaren ibada gwargwado tana kimanta abin da aka ce a ce ko salloli ko tana can ina nan, in an ce salloli ka ta wacce mama sallah wuri kaza me ma aka ce za a yi zan gaya mata, kuma za ta ƙoƙari ta ga ta yi shi. Haka azumi ma suna ƙarama na suna ƙoƙarin yin azumi, haka ba da infaki. Ko ban manta lokacin da ake waƙen gabarin gama take ran daren waƙe a gidan ran Juma'a take ce mini, "O Allah sarki mama, lokacin da muna yara muna taɗa naira naira mu, mu ka samu naira 30 mu ba ki biya kwandala kwandala ɗinmu na shahirai, kuɗin mu na shahirai." Ta ce amma yanzu gashi iyalan shahirai sai yawa suke, kuma infaƙin bayan shi ake sosai ba. Sai ji to yanzu ke yanzu nawa ke ba? Sai ce to yanzu mama ina da kuɗin breakfast ne, ai yanzu ban samu kuɗi kuma dama ai kuɗin tara ne nake samu. Sai muka da sai ta shiru haka sai ta ce oh ya Allah, sai kuma bata yi magana ba. Wadda sai kuma daga sai ce a ƙahonta na ciwo, sai ban ce mata komai kuma sai na koma ɗakina.
Ta mutum mace ce wanda yarinya ce wanda idan lokacin take buƙatan abu tana fifita buƙatan wani akan nata. Sannan kuma tana da abu ɗaya kamar na gaya muku shine ba ta gabatar da abun da ba ta san za ta kawo matsala kai, kuma tana jira a gaya mata abu ta yi ta bari.
Kuma mace ce mai son yarinya ce mai son yara, tana da son yara don kusan duk ƙannenta, wato kama a cikinsu mata sun fi ma kusa da ita akan sauran.
Gaskiya abin da ya fi burge ni da ita shine sallama ma jagora. Shi ya fi burge ni cikin lamarinta. Domin ko ranar waƙi'a ɗin da daddare ni ina Husainiya sun yi sejin ɗinmu. Sai muke waya da ita, sai nake ce mata sai da ki je gida kada Zinatu ta bar mini yara su sai da tun na san za a yi yawa an taro haka, tun da mu lokacin mu tunanin za su je gelle su abin da suka yi. Sai ta ce min a mama muna nan muna ba da duwatsu ne gidan malam suke hari, suna harin gidan malamin mu za mu je ko ina ba muna nan. Sai in ce to sai da Allah ba da sabati, su da duwatsu ku da duwatsu su da bindiga. Sai ta ce to ilahi. To shine kusan maganar ƙarshe ta sake bugowa na ce mata sai da in kika sa caji na ya ƙare kuma to mutane za su ɗauka ko wani abu ne ba za su tsara ji na ba. Sai ce to shikenan mama, sai ta dariya, sai mu na kashe wayan gaba ɗaya. To daga nan ban sake magana da ita ba kuma.
Aka yi abin da ya faru na buga mahaifiyar su kuma suna Husainiya, sai take ce mini an ce mata ga abin da ya faru Sayyida. Sai na ce to sai na confirm na buga wani na tambaye shi, sai ce gaskiya ba zai ya shiga cikin ba saboda mata ne a ciki. To daga baya sake neman ta, sai take cewa wata Fidda yar malam yar shahid Muktar Sahabi dan ƙwarai, sai ta confirm mata cewa gashi abin da ta yi.
Da yake tare suke da Fidda yarinyar Muktar dan ƙwarai Sokoto. To Fidda take gaya mana cewa lokacin da suka zo tana ce mata to maza sun dan je haka sallah, sai suke ce ma ta ce mata to su tsaya har maza din su dawo. To yayi lokacin da maza suka dawo sai take ce to su je gida, ita akwai tana da buƙata ga cewa ta dan watsarwa haka. Sai ta ce to za su wuce ki, za su je gidan ki da sai kawai ga wa'annan sojojin sun karo ƙarfi haka. To ko da suka zo ce kawai sai suka buɗe da sai Fidda sai tana ce ma Fidda, Fidda kada ki ɗaga fa. To ta ce kawai shikenan, kawai sai ta ƙara jin sai ta yi magana ba. To ko da aka tashi ita ma Fidda an mata halbi har cikin huhunta ba dai san halba haka, sai ta ce tashi jini, sai take ce ma Sayyida, Sayyida ta ruɗe haka take ce ma Sayyida tashi na yi shahada. Tana ta faɗa sai ta ji bata ji Sayyida ta yi magana ba. Sai Brazil suke ce mata ai ta yi shahada. Sai ce ba yanzu mu ga magana, sai ce baki ga ta juya ta koma rediya, kace baki ta koma rediya ba. To sai nake ce Fidda to ina ne aka halbe? Ta ce gaskiya ita bata san ko ina, amma dai ta ga ta cikin jikinta jini na fitowa sare sare, kuma tana wurin har lokacin da sojoji suka kwashe su su kai su bariki sun ba sai da wurin kwance. To tana ga ko inda tana ada ta iya tashi, su ma sojojin sun zo sun jijjiga ta, sun jijjiga ta, su ga ba ta motsi.
A maganar da muka yi ta na ƙarshe kawai shine bayan na shigo gida na fito na ce musu wai suka ce za su ƙara dafa wani abinci, na ce su ƙara dafa wani abinci, su je su ɗebo duka sauran abincin da ya kama spaghetti ne ma za su dafa, na ce ku ɗebo duk sauran spaghetti ku dafa. To na fita daga nan shine ƙarshen maganar da muka yi ta.
Sun sako mu depot ne sai muka zo nan samun inda suka aje mu. Sai nake dama tun depot ina tambayan yan uwanta ina ko kun ga mini Sayyida, sai su ce ba su ganta ba. Ashe wasu cikin sun san abin da sai da muka zo sai nake cewa sai na kira yayanta tun kada su ɗauka, tun da lokacin da an ɗauka an kashe mu. Sai na kira yayanta da wayan wani ɗan uwa ya ce mata Fatima ga ni nan fa, ta ce mama ke da sun ce mata ya labarin Sayyida ba. Sai ta ce mama sai da ta yi shahada. Sai na sujada na gode ma Allah, na ce Allah na gode maka da ka azurta ni da shahidi a cikin zuri'ana. Daga nan sai na tashi na je na nemi yan uwan mai gida na suka zo sai muka ‘Yata Khadija Ibrahim da Suki, sojoji sun zo sun kashe ta a gelle su gidan malam ba ta yi laifin komi ba. Da halin a daidai wannan lokacin tana niyyar za ta je jami'a ta yi karatu, suka kashe mini ita. Ban yafe ba, Allah ya san mun.